Da kayan fada ne. Ya ka lambo ka sa maza je faɗuwa.
Ya kalambo ka sa maza.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mako. Shirin da yake kawo muku al'amuran da ya faru a sati ko mu ce a mako, a makon da muke ciki. A wannan shiri zai dinga kawo muku sababbin abubuwa a kowanne mako da kuma manyan baƙi da za su dinga halatto, wato ziyartar wannan zaure namu a duk lokacin da za mu gabatar da wannan shirye-shirye na mako. A wannan rana muna tare a zauren namu, yana tare da babban bakon da muka gayyato, shine Autan Fbet daga ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. A hannun dama na akwai Malam Musubahu Kano YouTube. A hannun haguna kai. To Malam Musubahu, kafin mu ɗora, na san muna da abubuwa da yawa. Wannan shiri jiya ya kamata a ce mun gabatar da shi jiya Alhamis. To amma sakamakon ayyuka da yawa ya zama mun dawo da shirin a wannan rana ta Juma'a kenan. To Malam Musbahu, na san muna da abubuwa da yawa. Na farko akwai saƙonni na 'yan dambe da aka aiko da shi wanda mun ba da a al'ada da muna reviewing abubuwan da ko da mun ba da za mu ce wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza a wannan mako. To na san kafin mu zo ga wannan shiri, na san kana da abin da zaka ce kafin mu dora ko?
To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, saboda kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu zo mu kawo muku wannan lissafi ga baki ɗaya, a jiya muka yi to saboda abubuwa sun yi yawa sai muka shigo yau Juma'a za mu yi wannan. Amma Ali Muhammad, abin da zan duba, mu tafi kawai direct kan shirin saboda duba da yanayin lokaci, don mu yi abin a takaitaccen lokaci inda zai gabata. Sai ka fara lissafo wannan, sannan kan ka lissafo nawa kuma saƙon da aka turo wa shi wannan yaro shi ma sai a bashi, sai kuma mu yi sharhin abubuwa tare da shi gaba ki ɗaya a wannan lokaci.
To Malam Musbahu, ni dai ta ɓangare na, kamar ka san jiya mun zauna mun mimmiƙa saƙon da aka ba wa Mamman a wannan lokaci. To za mu iya cewa dai a wannan sati za mu ce ni ta ɓangare na wanda mun mimmiƙa saƙuna ɗin, amma dai za mu yi reviewing abubuwan da ya faru a wannan sati. Akwai Ibrahim Gwanja ɗan mutan Kebbi ya aiko da, wato Ibrahim Gwanja ɗan mutan Kwabi, ɗan mutan Kebbi ya aiko da 3,000, ya ce ni in ɗauki 2,000, ya ce a bawa Bahagon Alikawoje naira 3,000. Shine wanda na bawa, muka zauna da Bahagon Alkawoje muka bashi wannan 3,000.
Ali Muhammad, ai ko karanto su zaka tare tunda duk sako ya riga ya
gama. Yawa, muna faɗa dai mun babba da saboda ka san wani in ya ga zai ɗauka ko sabo ne.
Eh, a ba sabo ba ne wannan, already an riga mun faɗa a shirin abin
wannan shi Ibrahim Gwanja ya aiko da Bahagon Alkawoje 3,000, 5,000, ya ce in ɗauki 2,000 a ba Bahagon Alkawoje 3,000, kuma an bashi. Sai Alhaji Yusuf Karo wanda ya aiko da 10,000, ya ce a ba Autan Mamman 9,000, ni in ɗauki 1,000, kuma wannan shi ma ka ga mun isar da sako. Sai Alhaji Sa'adu Sa'idu kai Jikan Mato ko daga Algeria, dan asalin ƙasar Niger, wanda shi ma ya aiko Bahagon Ali Kawoje naira 4,000, shi ma mun mika wannan kuɗi, ya ce ni in ɗauki naira 2,000 ko shi ma mun mika wannan sako a ya ce Lagada a bashi naira 1,000, kuma shi ma wannan Lagada mun mika masa wannan sako, amma yayi bidiyo mun aika masa da shi ko. Sai Ada'u Kwaro dan Niger mazaunin Libya, wanda shi ma a wannan sati dai jiya shi ma ya aiko da naira 5,000, ya ce a ba Autan Mamman naira 2,000, ko mun mika Autan Mamman, ya ce Bahagon Autan Mamman naira 1,000, sai ya ce a ba wa ɗan Yalan Tula naira 1,000, sai ya ce ni in ɗauki naira 1,000. Shi ma dai saƙonan sun isa ai jiya, kai ka gani ko? Yauwa, sai wani Suleiman ɗan nan Maraban Nyanya, Suleiman ɗan nan Maraban Nyanya ne shi kuma aiko wa Lagada naira 5,000. Wannan saƙon na Lagada shi ne za mu aika masa da shi. Sai Aliyu wanda shi aiko da naira 1,500, ya ce a ba Lagada naira 1,000, ya ce a ba abokin damben Lagada naira 500.
Shi ma wannan satin ne duka. Sai a Abubakar Alfa mai Fafcom ko in ban yi kuskure ba dai, kaman wannan har ma ya mana gyara ko, Birnin Kebbi, sabuwar kasuwa, ya aiko da 3,000, ya ce a ba a watan Mamman naira 2,000, ya ce in ba wa Ramadan naira 500, ya ce ni in ɗauki naira 500. Yawa, sai Bala Ibrahim ɗan Kano, mazaunin Imo, Iwere ko, shi ma ya aiko da naira 10,000, ya ce a ba an ni in ɗauki naira 2,000, a watan Mamman a bashi naira 8,000, wanda shi ne muka aika muka ba a watan Mamman jiya sako ko. Sai wani bajamushe, ba'ari ne dan Jamus, ana ce masa Sirajo ɗan Maraɗi, mazaunin Konni, duka a Nijar ɗin dai. A Maraɗi yake shi, ɗan Maraɗi ne amma mazaunin Konni.
Na'am.
A cikin jihohin Nijar ɗin ne. Ya aiko da naira 3,000, ya ce ni in ɗauki naira 1,000, a bawa Musubahu naira 500.
Na'am.
A sorry kai, ya ce ni in ɗauki ne, haka ne, ya ce ni in ɗauki naira 1,000, Musubahu 500, autan Mai Takwasara 500. Autan Mai Takwasara na baka 500 jiya ko? Yauwa, to na ba autan Mai Takwasara ka, in dai ban yi kuskure ba haka ne ko, 3,000, ya ce ni in ɗauki 1,000, Musubahu 500, gashi na rubuta autan Mai Takwasara 500, 2,000 kenan ko?
2,000 kenan.
Sai ya ce autan Mamman 2,000, na ba autan Mamman jiya, ai na karanta shi jiya ma. Na ba autan Mamman wannan 2,000. Sai wanda sai ya haya shi ma jiya saƙonsa ya isa, wanda ya aiko da naira 6,000, wanda muka ɗan yi mista muke ta mai clever, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan, wanda har ya ɗan yi mana gyara a comment section ɗinmu. Ya haya mai clever ko, Sheka Kano, wanda shine ya aiko da naira 6,000, ya ce ni in ɗauki naira 6,000, ya ce autan Mamman 5,000, ni in ɗauki naira 1,000. Wanda shi ma mun ba autan Mamman jiya ai. A gani Yauwa.
Gaskiya ne.
Sai waye ne? Ina ga ta ɓangare na dai gaskiya shikenan, Malam Musbahu, wannan sakonnin duka ta ɓangare na.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, wannan saƙonni ne wanda suka gabata aka bayar da su muke gaya muku da wanda suke a gurguje. Kun ji Ali Muhammad da ya karanto na gurin sa wanda suka gabata, ni ma kuma a yanzu insha Allah rabi muna tare da ku, za ku ji na gurin mu. Da farko dai akwai wani anda ake kiransa wato Sardaunan matasan Gedawa, mazaunin Port Harcourt.
Wanda nake jiran sarauta a wajen Matasan gida, sarautar matasan gida, sarautar nan fa ina jira sai ka bani ita.
Wanda kake jiran sarauta a gurin sa. Wanda shi ma a farko wanda ya ba Bagon Alikawoji naira 3,000, ya ba Wazirin Labaran naira 1,000, ya ba Musbahu 1,000, ba Aliyu 1,000. A karo na biyu kuma akwai Nuhu mazaunin Libya, shi ma wanda ya ba Dan Aliyu Zaki naira 1,000, ya ba wa Autan Mamman naira 700, ya ba Lagada naira 500, ya ba wa Aliyu naira 300, sannan ya ba Musbahu Kano naira 500. A kuma ci gaba akwai Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa, wanda Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa shi ma ya ba Lagada naira 5,000, ya ba Waziri 5,000, ya ba Musbahu 5,000. Sannan akwai Aliyu Ibrahim Kwaifa dai again, wanda ya kuma dawowa ya ba wa Aliyu naira 2,000, wanda kuma ya ba Autan Bahagon Mai Takwasara naira 2,000, ya ba Musbahu 2,000. Sannan akwai Alhaji Sha'aibu Jidda, wanda ya ba wa Yalan Arewa naira 5,000, ya ba wa Autan Mamman 5,000, ya ba wa Aliyu Ɗan Jarida naira 1,500, ya ba Musbahu Kano naira 2,500. Sannan akwai Bello Kwamfuta Suya, wanda shi kuma ya ba Autan Mamman naira 500. Sannan akwai Alhaji Sabi Sokoto, wanda ya ba Musbahu Kano naira 3,000, ya ba wa Aliyu Ɗan Jarida 2,000, ya ba Lagada naira 3,000, ya ba Waziri naira 2,000. Sannan akwai Alhaji Bello Mai Bulawus, wanda ke garin Mai na, shi ma wanda ya ba da 3,000, ya ce a ba Autan Mamman 2,000, a ba Musbahu Kano 1,000. Sannan akwai Sardaunan matasan Gedawa, wanda ya ƙara dawowa, Ali, wanda kake neman sarauta a gurinsa.
Eh, sarautar nan ina jira.
Ya ce a ba Bagon Alkawaji naira 3,000 wanda aka bashi, sannan ya ce a ba wa Aliyu Muhammad wato naira 1,000, ya ba Musbahu naira 1,000, wanda yanzu ma ina kyautar da sakonsa a hannunmu. Abu dai na ƙarshe kuma a wannan karan akwai Mubarak Gwanda. Mubarak Gwanda wanda shine ya ba da shagon dunan bata je ba naira 2,000, wanda shi ma aka bashi, wanda bidiyon yana nan, shi ma dai bamu dora ba, amma za mu sa shi insha Allah. Sannan akwai Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari, shi ma wanda ya ba autan Mamman naira 20,000. Sannan kuma akwai Wannan Ya'u Ta Kai. Ya'u Ta Kai mutumin kirki shi ma, wanda ya yi ƙoƙari ya ba wa Musbahu 2000, ya ba Aliyu ɗan jarida 2000, ya ba wa Labaran naira 2000. To ina kyauta zaton dai a wannan kare dai wannan su ne saƙonni wanda suka gabata wanda aka bayar, sai sako na ƙarshe wanda wannan bawan Allah ya dawo yanzu, shi wato Sardaunan matasan Gedawa, wanda ya zo a jiya jiya da dare turo sako ya ce a bawa Autan F5 naira 3000.
Gedawa, eh.
Aliyu Muhammad a baka naira 1000, ni ma in ɗauki naira 1000. To a taƙaice dai kun ji wannan saƙonni a gurguje wanda muka gabatar muku da shi, wanda ni Musbahu Kano YouTube na gabatar da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad wanda muka gabata a wannan.
To Sardaunan matasan Gedawa, bara mu fara da kai. Muna godiya da wannan abin arziki da kake mana da mu kanmu da kuma 'yan damben da muke tare da su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, da duk wanda yake aiko da sako, duka kowa da kowa da muka karanta sakonsa a nan wurin, kowa da kowa mune masa fatan alkhairi, mune masa fatan alkhairi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah ya yarda arziki. Malam Musbahu, Sardaunan matasan Sardaunan matasan Gedawa nan, Sardaunan matasan Gedawa nan.
Wannan saƙon tukunna. Sardaunan matasan Gedawa, Sardaunan matasan Gedawa.
Sardaunan matasan Gedawa nan gaskiya, Malam Musbahu, mu fa sarautar nan faɗa nan ina dako.
Wato kai baka haƙura ba Aliyu Muhammad da wannan sarauta kenan.
Yawa, a ban haƙura ba wallahi. Sardaunan matasan ina nan ina jiran ka sai kai mun naɗi.
To Aliyu Muhammad, A gurguje mu fara gabatar da wannan bawan Allah ma tukunna da shigowarsa cikin wannan gida.
Yawwa, eh. To masu kallo, a wannan kamar yadda muka gaya muku da farko, a wannan shiri namu muna tare da wato Autan Fbiyat, dan dambe daga ɓangaren Gurma da kowa san dai Autan Fbiyat jarumi ne a harkar dambe, Malam Musbahu.
Gaskiya ne.
Amma kafin mu zo ga tattaunawa da shi Autan Fbiyat, na san akwai abubuwan da ya faru a mako ai. Za ka dan yi mana dan review abubuwan da ya faru a mako, misali kamar wasu 'yan dambaye da aka yi.
Abubuwa wanda suka faru da yawa dai gaskiya masu A gurguje, masu kallon da sauraron mu, mun gabatar muku da wasanni da yawa wanda ina ji wanda suke bibiyar channel ɗin nan namu gabaki ɗaya, wanda suke jihar Nasarawa, kun gani wasanni wanda suka gabata sosai, musamman a ajo wanda ya gabata ranar Lahadi wanda ya wuce, wato aka yi ajon ɗan Aliyu ɗan Shago.
A gurguje. Ajon ɗan Aliyu ɗan Shago.
An yi wasanni masu ban mamaki, masu sha'awa, wanda ina ganin ɗaiɗaiku ne wanda ba su kalli wannan wasanni wanda muka saba a wannan channel namu. Dan Aliyu Muhammad ya sa, ni ma Musbahu na sa, Duniyar Damba ta sa, Damban Najeriya ya sa, Damba Unlimited ya sa, duk wannan channel channel da kuke gani wanda suke garin wannan jihar Nasarawa mun sa wayannan wasa. Bayan haka a gurguje da abubuwa da muke cewa za mu dinga kawo muku wanda suka faru, to akwai dai abubuwa wanda suka dan faru a gidajen dambe wanda suke faruwa na abin mamaki da abin al'ajabi wanda muke cewa za mu kawo muku. To wasu duk kun gansu a bidiyo, ba ma sai mun karanto muku saboda duba da yanayin lokaci a wannan lokaci.
Yanayin Gaskiya ne.
Ali Muhammad, yanzu zan baka dama a gurguje ka gabatar mana da wannan bawan Allah, shi ma kuma mu ɗan yi tambayoyi da mu tambayo masa, sai mu ɗora abubuwan da za mu ɗora na sharhi da wanda za mu ɗora a kai.
To Autan Fbiyat, abinda za mu fara, na san kai ba bako ba ne a wannan shiri namu, duk da cewa da yau ne kusan na farko da muka gayyato ka wannan zaure, amma dan so kaiwa ka gaida masoya a na duniya masu kallon ka, daga muryanka saboda duniya masoya su ji ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoyanmu da yan uwanmu da abokan arziki. Muna kuwa fata alkhairi da kyakkyawa gaji. Da kyakkyawa jatu. Ya kasance ba shi ba.
Ba Fulatani ne ko?
Gaskiya. Muna godiya da abin da kuke muna. Muna godiya da ƙoƙarin da kuke muna. Allah ya sa mu dace. Mun gode, mun gode, mun gode.
Autan Fbiyat, akwai wani abu da na san kila ka san yan jarida ko?
Insha Allah.
Kamar mu da muke kawo muku labari, muke ɗauko ku mu saka ko a yanar gizo duniya ta gani.
Insha Allah.
Wai yan jarida suna da amfani a wajen yan dambe?
Eh, gaskiya ai a harkar wannan damben da muke yi, in ba ku ba mu, kamar in ba ku ba mu ne, don duk inda za mu yi in ba ku kamar an yi cikin duhu ne. Ku muke yi ku nuna mu duniya har duniya ta gane mu, har mu samu masoyan da ke son mu su ba mu alheri. A ku wuce ma kuna da amfani a wurin mu. Don duk wanda ya kawo magana wai yan jarida yana da amfani mene a ɓangaren yan dambe, bai da hankali ne. Ku yi kowa amfani wurin mu.
Gaskiya ne.
To kaga Malam Musbahu, wannan magana ta Autan Fbiyat, in ka auna ta da wata magana take faruwa a baya, ba za mu yi sharhi ma akan wani saboda kan mu da abu baya. Amma na san mai hankali dai zai gane abin da Autan Fbiyat yake nufi, ko ba haka yake faɗa. Mai hankali zai gane, kamar yadda ya ce duk wanda ma ya faɗa ya ce ba mu da amfani a wajen yan dambe, to kamar ma mahaukaci ne. Ba za mu ce mu ba za mu kira mutum mahaukaci din ba, amma dai za mu ce kamar dai To dai ya kamata a dan ya fuskanci abin da yake nufi, gaskiya ne.
Ya fuskanci me mutum da yake a wannan lokaci. Kuma a Ali Muhammad, kamar a magana Autan Ebiyar da ya yi, a magana ce wacce za ka tsaya ka duba. Autan Ebiyar, ba zan manta ba, Autan Ebiyar mun game da kai a garuruwa da yawa, misali kamar mu ce lokacin da na shiga garin ku Kingwakwai, irin mugun damban da ake a Kingwakwai, me ya hana duniya ba a sanin ana wannan damban? Rashin menene?
Rashin yan jarida ire ku masu nuna wa duniya ga
To irin abin da ake yanzu, irin bakin damban da ake a jihar Kebbi da lunguna da cikin ƙauyuka, kai da a ce da yan jarida, ya kake hango wannan damban inda zai je?
Gaskiya to ni ba gaskiya zan ce in ce da duniya ta nuna mu, don kasan ni wani daɗe ina yi kuma a can area da yake ba ire-iren ku. Irin na masu wayoyi ne wanda yake in ka kalla iya kai ne.
Da su ne, eh.
Yawa, to ire-iren su, amma kasa ai mun daɗe muna yi a can area ba yan jarida wanda yanda ke nuna mu. Sai yanzu da bayan ma da bayan nan da muke zuwa mu zo nan, mu zo nan, mu haɗu da ku ko ake nuna mu.
Mun fito.
Amma ai yawan dan baban mu duk babu su. Don kaga mun daɗe muna yi, don sai kwara ɗaya waɗanda ba mu buge ba, amma duk duniya bata gani ba, bata sani ba.
Babu su. Ban sani ba tunda ba
Da yake ba yan jarida.
Yanzu Autan Yabbe, zuwan ka nan kana san kana da waya babba ko? Yanzu da garin da kai dambe, yan uwa da abokan arziki ba sa kira ka su ce sun ga damban ka?
A yanzu?
Eh.
A yanzu duk ai ba ma har waɗanda ban sani ba suna kira na, suna cewa abinda aikin ka yana kyau, ka gyara haka ne, muna so haka nan, muna godiya.
Kaga sanadi ana gani.
Ƙara yi kawai kai su don kuna nuna mu duniya tana gani. Amma kaga lokacin zan yi yayi kyau bai yi kyau ba, duk ba zan ji ba.
Gaskiya ne.
Don ba mai kira na gaya mun ga mistake ɗin da na yi, ga inda zan yi gyara in gyara. Babu su. Amma yanzu kaga duk inda na buga mistake wani na kira na ya ce min damben ka ya amma wuri kaza bai yi kaza ba, akwai ka gyara wuri kaza.
Akwai kuskure.
Gaskiya ne.
Kaga nan ma karuwa ce.
Gaskiya.
To Musbahu, bara mu tafi kan shirin kai tsaye. Autan Yabiyat, kana dambe kuma na san zaka ɗan yi mana sharhi akan dambe ko da ba yawa. Autan Yabiyat, wai shekarar Kano ma da haihuwa gaba ɗaya?
Eh, to gaskiya ni shekara na 17.
17 da haihuwa.
Gaskiya.
To.
Kai, 27.
Yawa, 27, A in ce to.
27. 27.
Eh, 27.
27 da haihuwa.
Insha Allah.
To 27 kana ɗan shekara nawa ka fara dambe, Autan Yabiyat?
Gaskiya ina ganin na kai 15 dai haka. Ko na fara dambe.
Dambe ka gada ne ko kuma dai haye kai?
Ni yaron dambe ne.
Waye Waye naka yake dambe?
Gaba da baya. Nawa ma kowa na dambe, sai dai nawa wanda ya hito Garban Taka Lafiya.
Ya kuke da Garba Taka Lafiya?
Ni ubana ne shi. Don kanin mahaifina ne.
To ka ce kai jibi kuna da dangantaka da garkwancin da kenan.
Da ni da Garkuwa da Manu. Do abin nan yan gida guda ne.
Gida ɗaya ne, family gida ne.
Kaga su Manu ubansu kamar zama uban Garkuwa, wannan Garba yake. Ni kuma Garba zaman ubana yake. A gane da muke. Shi Garba kanin ubana ne. Shi kuma Manu kanin uban Manu, su Manu su Garkuwa. Uban su kuma kanin uban Garba ne. A gane da muke.
A gane, gaskiya ne. Duk dai jini ɗaya aka fito.
Duk jini ɗaya muke.
To yanzu Autan Yabiyar, Malam Musbahu, na san zaka tambaya Autan Yabiyar, to fara damban nan nasa menene yasa mai fara dambe ne kai? Na san zaka faɗo masa wannan tambayar kafin mu ni in
Eh to ai tambayar dama a wannan da ke daidai da a baya mun dan tattauna da shi, me mutane yanzu mu a wannan shigowa zauren nan namu da kai da yawa, me wannan abu ne kai wanda ya fara baka sha'awa ka shiga, kaga gadin da gidanku ne, amma kaga kai ma ya dace ka biyo ka yi wannan abun?
To kaga ai abin da ya zan gadon ka ya kamata a ce ka nuna ka gare shi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To ni dambe gado ne. Kuma ka gane da dambe ba shige ne ba, kuma tun da ina yaro na fara dambe. Tun na gida muna na yan uwa unguwa unguwa muna yi. Ai ya kai ina ganin waɗanda ke fita, ina ganin bidiyoyi na wayoyin mutane, ina ganin bidiyoyin dan babansu, yana bani sha'awa. Kaga to ai da wahalar gadi nake ta gida banza ina bugun yan uwa, ƙara in hito in je inda ya nemo suna ga ɓangaren kudu da arewa. Yawa da zamana a gida, tunda abin da ya zan gado kuma a zo ana bugun yan uwa wanda suke jini ɗaya ana bugun su, kaga ai ba ƙaru ba.
Gaskiya gunda a fita.
Ƙara a zo inda za a yi kowanne duniya ta ga ƙoƙarin mutum, a zo a nema alheri. Amma kana bugun dan uwanka, Ka baka da abokin waɗa sai dan uwanka wanda kake tare da shi kawai dan bai da shi yanzu an jima ku haɗu ku yi waɗa da shi don yan gari guda wanda kake nan gidan su nan gidan ku tsallake hanya ɗaya za ka tsallake ka shiga gidan su ko kuma ka yi to ka tsallako hanya ka shigo gidan ku kana dambe da shi mi kai.
A wata yar biyar da yawa an san cewa kuna yin dambe dama a junanku kamar yadda ka faɗa a ɓangaren Guramada, kamar yanzu yadda kuka fito duniya ta san ku kuma kuke fafata wannan wasa duk ake ganin ƙoƙarin da kuke yi. Idan kun koma gida haka hutu har yanzu kuna yin wannan damben ko kuma gabaki ɗaya yanzu wannan damben ya ragu Eh.
Ya zama duhun kai?
Gaskiya yara suna yi su da a gida. Mu kan tun da mun ka riga mun ka fito ai da mun koma gida ko dai ana yi sai dai mu kalla don mun wuce wannan level.
Eh, okay, tunda ku kun riga kun fito kun ga me duniya take ciki.
Yawwa. To.
Gaskiya ne.
To Autan Yan Biyar, lokacin da zaka fito, wa ya baka shawara ka fara fitowa damben bariki, wato dambe ka baro gida?
Gaskiya ba wanda ya bani shawara, ni dai kawai shawarar da ta zo min ne da kaina da kaina, don na je na kalli dambe ni a lokaci an kai ni makaranta a birnin Kebbi. Na je ina makaranta ranar aka shigo wani damben gasa aka yi a stadium lokacin su yan biyar aka ɗauko su waye su zagon Buhari ne su Kato Mai Ƙari ne suwa. Lokacin da muna makaranta muna wurin yawo sai mun ka ji an ce ana dambe, ana sanarwa ana dambe, za a yi dambe yau kaza. To mun ka taso da yamma muka zo kallon dambe, muka zo za mu shiga gidan dambe aka ce ba za mu shiga ba. Muka ce a muna da yan uwa ciki, aka cewa su wa, nace akwai yan biyar ciki, a kira shi. Aka kira shi aka cewa ya zo, wani yaro ya ce dan uwan shi ne. Yana zuwa ya ce a wannan kanin shi ne, a bari ya shigo. Aka bari na shigo. Muka kalli dambe dai ranar shi yan biyar sun ka dambe da Kato Mai Kare, yan biyar ya buga Kato Mai Kare. Ranar ya samu kuɗi aka tashi ga gidan dambe ya ɗauki ₦1000 ya bani.
Tun a wancan lokacin?
Eh, ya ɗauki ₦1000 ya bani. To kuma dama ina sha'awa abin. To ya ɗauki ₦1000 ya bani. Gari ya waye za su yi na ƙara dawowa an ce ba zan shiga ba. Ya ce ka in ba aka a bari in shiga don in ina zuwa in zo gobe wata ranar damben zai yi. Tun da ya ga ina sha'awa abin. Tun da ni makaranta a kawo ne in tsaya kan karatu na. To ranar dai na biya kuɗin jikina na gate na shiga.
Ka shiga.
Ranar kuma na shiga.
Lokacin nawa ne gate din?
Eh, lokacin gaskiya gate ana biyan ₦100. Lokacin ₦100 ake biyan To lokacin na biya na shiga.
Na gane.
Aka yi dambe dai muka kalli dambe aka tashi. To daga nan dai muna zuwa muna kallo su sun kauce suka yi Kaduna. Mu kuma ni daga nan gida sai na wuce kai daga nan birnin Kebbi sai na wuce gida.
Haka ne.
Aka dawo da ni makaranta birnin Kebbi. Ni na birnin Kebbi aka fara dambe na baga wannan makera birnin Kebbi. Isu Zango Kawaka lokacin. To nan wurin kallo na je a baga makera birnin Kebbi sai na yi dambe can. Na ga yara ƙanana ira waɗanda ba su yi ni ba suna dambe sai na tsaya na yi dambe. Na samu kuɗi na kai dare na dawo sai malamin mu da aka kai ni almajiranci wurin shi sai ya buge ni. Da ya buge ni gari ya Allah ya waye kuma yamma ta kuma na ƙara kuma. Na je kuma na yi dambe kuma na dawo ya ƙara buguna. Har dai kwana 3 ina zuwa yana buguna. Ya ce to yaron nan dai ba zai tsaya karatu ba tun da dai ya buge ni don in ji tsoron bugu da kuma ya ƙara abin gaɗe na nake. Tun da abin na riga na sa a raina bari ya maida ni gida uwaye. Ya ɗauke ni ya kai ni gida. Da ya kai ni gida an ka ɗauke ni aka kai ni ɗakin gari. Yanan ɗakin gari na kwana 2 dai na dawo gida. Kuma na dawo gida ci tsohon mu bai da lafiya. Yake cewa me dawo da ni. A kai ni makaranta ba zan tsaya yi karatu ko saka zadi yana magana haka yana faɗa. Eh, ya ce za a ɗauke ni a kai ni wani wuri. Sai aka ɗauke ni don lokacin ba ga ɗauka ina da wayon da za a kai ni in dawo wuri ba. Ba Ko ba a kai ni nisa da kuma duk inda ake kai ni ina ganin mutanen mu.
Ana ga ƙarami ne kai lokacin.
Ina iya biyowa yanzu. An aka maida ni nan Kamba. Ina karatu Kamba dai aka fara dambe Kamba. Ina fara damben Kamba kullum ina zuwa sai mu je mu ɗibo ruwa a abin nan boji ta haka. Mu zo a buɗe a bari mu shiga gate wai mu je a aje ruwan da waɗanda ƴan dambe suke amfani da su. To a hakan da sai rana ana kiɗi wani yaro na ga yaron nan ƙarami bai hini ba. Ana kiɗi shi nace wallahi wannan yaron kan ina in mai. Cewa ina mai nace wallahi ya ko na ce riga ko kara babu hannu na kan nan. Muka dambe da yaron na bi yaron nan na samu kuɗi. Na samu kuɗi abu ya burge ni.
Kawai na tashi na wuce gida. Na je gida aka cewa mun dawo da ni, ya ce babu. Aka ce to in shirya in ɗauki kayana, ko da kuɗin mota ko ba da kuɗin mota zan koma. Ko kuma a mai a samu inda aka kai ni.
Zara koma.
Don kama irin ran Asabar, ran Lahadi ne, a ce ran Monday za a maida ni. To ina da kuɗi a jikina, da kuma na ji an ci su zango suna magana Sokoto za su.
Za a maida ka.
Eh, na ji ana magana za a maida ni, kuma su zango sun ce Sokoto za su wucewa za a je dambe, kuma akwai kuɗi a jikina. Kawai na tashi tun da daddare na bar gari, na je Birnin Kebbi na kwana, gari Allah ya waye na wuce Sokoto. To in fara dambe kenan. Da lokacin na fara dambe ina yi yau in yi gobe, in yi yau in yi gobe. To kuma gida ana nema na inda nake. Ba sai inda nake ba.
Tunda ba a ganin ba a lokacin ba a ganin.
don Yawa, to kuma ni ƙarami ne ai na ba dambe na lokacin, ka san a da ana ɗaukar dambe manya ne, na yara ba a ɗaukar su. To lokacin ni ba a ɗaukar dambe na don ba komai nake ba. Lokacin da ina yi yau in yi gobe, gida ana nema inda nake, don malam Mamman da aka kai ni wuri, aka kai ni karatu wurin shi, duk ba wanda ya san inda nake. To haka dai yau da gobe, yau da gobe, na je har na kai wata guda, na je na dawo gida. Na je gida ya dawo da don lokacin ban da wani ƙarfin da zan cewa in nemi kuɗi, amma lokacin kuma a damben da nake na fara samun kuɗi, don ina wala masoya suna ɗan dibin ƙoƙari na ana kamanta. Na samu 15,000, ina zo gida da su. Na zo na bara gida an ci ba an sa kuɗi na. Ai ba dan ba ka ce ba, karatu aka kai ni. Aka dai kama haɗa, tsoho dai na haɗa haka. Mamanmu tana ba da haƙuri ya cewa yaranci ne, ai haƙuri, dole in na wayo dole zan bari.
Za ka daina ba.
Eh, tana magana haka nan dai tsoho dai ya ƙi sa kuɗi na, sai na ba mamanmu. Na yi kwana ɗaya na biyu dai na ga kamar za a maida ni makaranta ne. Kawai da dare na wuce.
Ka ƙara guduwa.
Kawai na koma Sokoto.
Ka koma dandan ban.
Eh, a hakan dai na dai ta haka nan.
Har ya zamanto
Dai na dawo tsoho ya kama faɗa. Har dai ina zuwa dai nima ina zuwa gida, in na zo in ba da abin da na samu a ta faɗa haka nan dai ina ba da haƙuri, Imamu na ba da haƙuri. To har dai haka na ce da Allah sai haƙuri, tun da Allah ya riga ya sa wani cikin wannan abu babu wanda za a yi, don abin da Allah ya rubuta sai kai, dole sai ka yi shi. A dai taya mu da addu'a haƙuri, a kuma nan muna a wannan sa'a ga harkar da muke yi, tunda Allah ya riga samu ciki. An dai aka fara taya mu da addu'a dai ana addu'a haka nan yayi mun samu, an samu irin 3,000 biyu a turo gida. An samu biyu uku a turo gida. Haka nan dai ana gani abu na ci gaba.
Autan Autan FBS, duk da lokaci na hararar mu, kada mu cinye lokacin a lokaci guda.
A samu da addu'a.
A zuri'ar Garba Taka Lafiya akwai wanda baya dambe?
To gaskiya sai dai wanda bai hito ba.
Sai dai wanda bai fito ba.
Gaskiya.
Wanda kwata-kwata baya naɗa zare fa nake ma, ko da a can a gida.
Babu shi.
Babu.
Ba mu da ko ɗaya.
Kowa yana dambe.
Kowa, sai dai wanda bai fitowa. Kuma mu a amma area mu ba ma a garin mu ba, a area mu ba mu da wanda bai iya ba, sai dai wanda baya yi.
Ya iya amma ba zai ba.
Eh.
Okay. Gaskiya ne. To Ali Muhammad, su ba da yanayin lokaci za mu jiyo gare ka Ali Muhammad. Yanzu Ali Muhammad, a cikin ɗan abubuwa wanda ka kalla, menene wanda zaka iya ba mu labarin sa a gurguje, ko guda biyu haka ko guda uku, wanda masu kallo
To kusan dai za mu iya cewa
wanda abu ne wanda zaka dan ba mu labarin sa a gurguje wanda masu kallo za su gani su nishaɗantu da wannan abu.
To abin da dai za mu iya faɗa, zan iya faɗa shine kusan a wannan mako ɗin za mu ce akwai dambe guda biyu wanda zuwa uku wanda ya ɗau hankalin 'yan kallo, wanda akwai damben da aka fafata tsakanin Ilele da Garkon Yahaya daga ɓangaren Gurmada, Ilele daga ɓangaren Kudu, Garkon Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sai damba na biyu, wani damba na biyu shi ma wanda ya ɗan ɗau hankali shine damben Bahagon Autan Mamman da wato Shagon Gundumi. Sabon Gundumi ko?
Gundumi.
Eh, sabon
Wanda shi Bahagon Autan Mamman Shago shi Bahagon Autan Mamman yana gani ya rena Sabon Gundumi.
Autan ma kenan. An ce hawo ma yake mafa.
Eh, yayi man rena Sabon Gundumi, sai ga Sabon Gundumi ya masa zuwa ɗaya. Ka gane? To shi kun damban Bahagon wato shi Garkon Yahan Tarasa da Ilele, turmi dai akai.
To.
Kawai sai shi garkon ya hantara sai ya ɗage hannu, ya ce hannu ya tashi. Ba mu san tsorota yayi ko kuma me ya faru, dan na ga wata shiga da ilile masa kakakaf kakaf. Ana dawa sai ya ce hannunsa ya tashi.
Kana ganin farmaki aka kai?
Farmaki wata hari aka masa mai zafi.
Ya ji ba daɗi.
Ya ji ba daɗi, sai ya ce hannunsa ya tashi. To ni dai a hasashe na sai na dubi ga ai ni da dai ban san garkon ya hantara su da ciwon hannu ba.
Eh, da ciwon hannu.
Amma a wannan rana kawai sai na ji ya ce hannunsa ya tashi.
To Alu, ko a gurin ya samu ciwon ne?
To shi ne mu sani ba. To wannan damban yana daga cikin damban da ya dan bani mamaki kuma ya ɗan ɗau hankalin mutane. Damba na uku a wanda ya ban mamaki shine damban da aka fafata tsakanin wannan yaro ba jamushan nan, wannan gashi nan.
Najib?
A'a, ba Najib ba, damban Ushu Shagon Inda.
Na'am.
Da shi Autan FBN.
Da shi Autan
Wani damba ne wanda ya ɗau hankalin mutane, wanda in ka kalli damban da farko, yanda shi autan FBN ɗin yake ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, wai autan FBN kuma da ƙarshe kawai sai na ganka a ƙasa. Me ya faru ne?
Da ƙasa abu Allah ke yi shi. Abu Allah ke yi shi, amma Ushu kai bari dai kawai, ba abin da zan ce.
Wai mangare ne ko Ko tare ne?
Mangare me? Wani tare ko mangare? Shi ma ya saboda aka yi halai. Ai shi bai saboda aka yi ba. Shi ma bai saboda aka yi ba. Kawai dai ga gane shi abu Allah ya riga ya ci sai ya kaddara sai ya faru, sai ya faru. Amma kai Ushu ko shi dai kai ka ga wani ihun da yake ya wai wani jin daɗi wai ya buge ni. Wallahi Allah.
To kisa na nawa ma ya kai na shida ko na uku ne?
Kai da Ushu ba.
Na nawa ne?
A gaskiya ya yi ƙoƙari wallahi.
To na ga ka jinjina suna da yawa kenan.
ka ji yaron nan Ka ji Ushun nan ba kala wahalar da ban bashi, amma a banza yayi da baya Allah ya zai baya nasara biyu.
To
Ni abin da ya bani mamaki, abin da ya bani mamaki masu bawo.
Nan gidan kisa biye min.
Kisa biye ma.
Abin da ya bani mamaki masu bawo da autan 'yar biyar da Ushu. Autan 'yar biyar da farko fa faka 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 faka. Kai da ka san kai kamar zai cinye Ushu. Saboda damban ka duba ya kafa Ushu ma.
Gaskiya ne.
Ushu yayi rawa.
Eh, yayi rawa.
Dan kowa bai ɗauka.
ma yana ta tunanin zai iya Ushu zai iya faɗuwa.
Kowa bai ɗauka. Ni dai kawai ni dai kawai na juya kawai sai na ga autan 'yar biyar kan buhu.
Ai ko shi duka Allah sa mu dace yayi.
Gaskiya ne.
Ka sa akwai dukan da muke ce ma Allah sa mu dace.
To shine ne nake tunanin autan 'yar biyar.
Shi ne.
Wannan duka mangare ne ko tare ne ko buhu ka taka ka zame ne.
To ni ma kai na ban sai ban ma ji inda aka buge ni ba.
Ko kuma sunan Ko kuma sunan dukan kan kamar ga.
Ni yanzu kace mai an gada ma inda aka buge ni, ya cewa don bayan guda ma bari ban san inda aka buge ni ba, ba inda ni ji.
Ali Muhammad, na tuno da masu kallon mu, akwai na ci ku biyo mu bashi, akwai wani babban labari wanda ya faru wanda nake so da ma zan gaya wa masu saurare da masu kallon mu. Masu kallon mu da yawa, an ba ku manta ba, akwai wani bawan Allah wanda ya ɗan samu lalura dai, dan damba ne babba wanda ake kiransa da Shagon Dan Tagayi, wanda ya ɗan samu dai matsala wanda yake a diye yake harkokinsa. To Aliyu Muhammad, bawan Allah nan kullun ka san abu ya zama kamar tattalin lalura haka, kamar irin abu na hauka. To bawan Allah nan kullun idan ya tashi zai fito daga gidan damba sai ya ɗauko buta. Idan ya ɗauko buta sai ya zo gindin masallaci, sai ya zo ya zuba ruwa a butar, sai ya ɗaga ya sha ya tafi.
Masallaci.
To akwai wani
Shi kuma irin kila mai kwankwamin abin da suka
Abin da suke abin nan, in ya ji ishirwarsa zai zo ya cika buta ya sha ruwa ya tafi yasa. To akwai wani mutum, wani ustaz haka ne, malin malin, wanda shi kuma daga ya ga Shagon Dan Tagayi ya zo gurin ya to zai sha ruwa, tun daga nesa sai ya to da gudu, aka ce sai dinga tare Shagon Dan Tagayi, kai kuce tabi tabi, har da ibar ruwa aka ce wani zubin yana watsa Shagon Dan Tagayi yana korarsa.
Ya masa kenan.
Yana kamar kyamarsa. Shi kuma Shagon Dan Tagaye abinka da wannan yau da gobe yau da gobe, mutumin nan can in ya zo yana kore Shagon Dan Tagaye, Shagon Dan Tagaye yana tafiya. To ya aka yi Shagon Dan Tagaye tara mutumin nan yake yi.
Ustaz tara ustaz yake.
Shi Ustaz ɗin nan. Ustaz dai ya sha malin malin yana gindin ruwa, ya ga Shagon Dan Tagaye ya to yana hare Shagon Dan Tagaye hek hek.
Kawai na Kawai na kwar awaki.
Ya aka yi, aka yi. Wallahi Shagon Dan Tagaye da ya riga mutumin nan Da ya riga mutumin nan ji kake kas, sai ga mutum a cikin malin malin Wallahi na gaya ma waɗanda dai suke gurin, wasu da yawa suka ga ba za su iya tsayawa su daga wannan mutumin ba, suka tsallaka titi, dan akwai wazirin Mamuda a gabansa ake, waziri yake faɗa yake cewa shi kansa abin ya bayi mamaki.
Hannu mai zarci. Ce sai ga ustaz ya naɗe.
Ya ce to ya tsallaka titi, ya ga ba zai iya zuwa a fama da wannan bawan Allah ba wanda yake ta shi. Ka san shi Shagon Dan Tagayi mutum ne wani iri kamar ba abin nan, ashe yana kamar tariya yake Aliyu baban yana tara wani abu.
Shi yasa Musbahu, ka ga mutum ka kyamace shi ba kyau.
Ba daɗi.
Ba daɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Kowane mutum baka san irin baiwar da Allah
Allah ya masa ba.
Ko da ka gan shi dai yana abun nan haka. To abu na biyu kuma a kansa dai shi dai Shagon Ɗan Tagayi. Shagon Ɗan Tagayi, ka san akwai kamar wani ɗaki wanda Ali Zuma ya masa a cikin gidan dambe nasa ne wanda yake zama. Wanda kowa ma baya tunkara wannan ɗakin, shi kaɗai yake tara dai shirgin kayansa haka yake zauna. Wanda dai ba ko ce ma aka kai da kuɗi ka shiga ɗakin ka zauna ba za ka iya zama ba. To akwai a ma'azin jirgin leda wanda muka yi hira da shi ba ma dai saki hira ba.
Maroƙin nan.
Maroƙin nan.
Haka.
Wai jirgin leda ya ce an gama tayi daga damba suna ƙoƙarin sa abu na sai ga ma'aikata sun zo, yan sanda sai rututututu ana ta gudu.
Sun
To duk da yawa mutane sun haura, jirgin leda ya ga babu inda zai shiga ya sha, sai shige shagon ɗakin Shagon Ɗan Tagayi. A'a, da yana gudun Shagon Ɗan Tagayi.
Wato idan wuya ta wuya ma ke za ka shiga Ɗakin mahaukaci ba ka ɓoye
da bakinsa ba ka san inda za ka ɓuya ba. Sai ya ce da kansa ya ce shi a ranar nan da ya shiga kawai sai ya ga da shi da Shagon Ɗan Tagayi uwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya ce shi sai ma ya shiga inda Shagon Ɗan Tagayen ba shiga, sai ya shiga ya lafiya a nan gurin. Shi kuma Shagon Ɗan Tagayi abinka da ɗan lalura haka, ya ga bako ya shigo kuma ya ga 'yan sanda da bindigu suna Sai ringa cewa da 'yan sanda da "Ai, ai, ku zo nan, ga ni nan," yana haka da hannu.
Ɗan taɓi. Ta zagaye gida.
Shi kuma ba asa jirgin leda yana ƙarƙashin kujera, dukan Shagon Ɗan Tagayi yake na jawo kafa sai ya kai shiru. Shagon shi kuma Shagon Ɗan Tagayi ta yake kuna ina ne, ku zo bara. Ƙarshe dai har 'yan sanda suka shigo ɗaki. Suna zuwa suka ga Shagon Ɗan Tagaye a tsaye yana ta abin nan, suka ga alamun dai da ɗan matsala. Da suka dai leƙa sai suka hango jirgin leda a ƙarƙashin tsummokarai. Sai suka fito da jirgin leda. Jirgin leda kuma Allah ya taimake shi, wanda ya fito da jirgin leda dai shi ma ya san jirgin leda. Sai ce yau kai ne a nan? Ya ce to ina ne ba za ku ganni ba. To a wannan lokaci dai masu kallon da sauraron mu dai jirgin leda da Allah ya sa ba su yi ba komai ba dai yan sanda da suka ce ya hau ya hau babur ya zo ya tafi. To shi isa ita rayuwa da kuke kallo.
Wato dai bala'i ya kai ka kai ka kai
A wallahi ya kai wallahi ya shiga ya shiga.
To wasu kallon mu dai kusan za mu iya cewa wannan shiri ne wanda muke kawo muku shi duk sati. A jiya ya kamata, Alhamis ya kamata mu yi wannan shiri sakamakon ayyuka. Kuma masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan shiri ne wanda ƙofa abu da take ga duk mai son a tallata masa hajarsa, zai kirawo mu ta lambobin wayan mu Domin ko kuma interview wanda kana so ka faɗi ra'ayinka, shi ma zaka kira mu domin ka mu gaya maka a tsarin da ake yi, sai ka za mu iya kiranka ko ta wayar tarho mu tattauna da kai a irin wannan shiri namu.
Ko zai interview.
Kuma shiri ne, Malam Musbahu, wanda na gaya maka ƙofa abu take wajen tallata hajoji. Duk wanda yake son tallata hajarsa, a kai ko biredi kake saida, kai ko gullisuwa kake saida, in dai ka kawo mana tallan gullisuwa ka, to za mu tallata maka wannan. Saboda shiri ne wanda ya karɓa hannun al'umma kuma yana mutane suna son wannan shiri.
Ƙarin daɗawa a Aliyu Muhammad, kamar yadda Aliyu ke magana da cewa akwai da yawa waɗanda Allah ya ba su basira, mutane masu kallon harkar wasan gargajiya, akwai shawarwari da suke so su bayar akan harkar wasa, to suna nesa. To idan Allah ya sa kana so ka ba da wannan shawarar, muna so ba mu kaɗai ba, ba kuma masu gidan damba ba, wannan shawara ta ka za ta wa duniya amfani a yanar gizo. Ka fito, wani fili ne ake siya, za ka yi magana da mu, za mu gaya ma, za ka shigo mu tattauna da kai, ka ba da wannan shawarwari da duniya za ta ji akan harkar wasan gargajiya. Ko da yaushe a shirye muke in Allah dan ka kira mu, ko kana nesa za mu haɗa conference, za mu tattauna da kai da ni da abokin aiki na Ado Muhammad a wannan lokaci.
Malam Musbahu, akwai abu da muka dan sha'afa, shine damban da za a fafata wato ranar Ladi ɗin nan, za mu ce nawa ga wata kenan?
Wato ranar Lahadi 7 ga wata kenan.
7 ga wata a nan gidan damban Idris Ɓanɓarewa. Ajo ne wanda shi Idris ɗin ya ɓanɓarewa ya shirya wa yaransa, wanda kuma gaskiya akwai shahararrun 'yan dambe kamar dai kaga ga ma shi Autan Yabbe, wanda kowa ya san adamansa baya jira.
Baya jira.
Shi Autan Yabbe in ya taka dambe ko ya faɗi ne ko a faɗi.
Gaskiya ne.
Yawwa, baya jira a ce ana ta wani laƙe-laƙe nan damben nan, kamar ko ni in na taka zan iya yin irinsa. Ka gane? Amma shi Autan Biyar in ya taka
Amma ba tsaya Aliyu Muhammad, na ji ka ce ko kai ka taka za ka Amma ba Aliyu Muhammad fa, ka san shi fa dan ba an ce da alamun daga mai kiba ake gane.
Akwai damben da kai kanka.
Ni dai zan iya yi, amma kai ba za a saka A to ba za ba kiba ba.
ba kiba bane ai. Ga dan ba kiba ya da Autan Mamman bai dan ba. To ka gani, amma shi Autan Yabbe in ya taka dambe za ga baya. To ga irin su Autan Yabbe a gidan, kaga akwai su Bagon Alkawoje, akwai su Ushu ɗin Shagon Inda, akwai ga su Autan Mamman ɗin, ga su Bagon Autan Mamman, kamar damban Autan Mamman ma da aka ce za a fafata tsakaninsa da Autan na Aisha. Sannan kuma akwai damban Bagon Autan Mamman da shi Bagon Ali Kawoje daga ɓangaren gwana. Damban ne wanda yake duka mai ɗaukar hankali. Akwai damban Ilele, akwai damban wannan kai wato Rabe Bagon Ebola da Dogon Mamman, Dogon Mamman wanda ya bar Gurma da ya dawo Jamus. Akwai dambaye dai masu zafi a gobe a ranar Ladi
Ranar Lahadi wanda za a gabatar da wannan wasa a nan a gidan Idris Ɓanɓarewa da ke nan Marafa Yanya Yan Tifa.
yawa, a nan gidan Idris Ɓanɓarewa. Gaskiya ne.
Masu kallo dai kaku bari a baku labari.
Kar ku bari a baku labari.
A kusan ƙarshe ƙarshe dai Kamar yadda kuka saba muke gaya muku, muna sayar da shaddodi da kayayyaki da takalma masu kyau, wanda ina ji duk wanda yake da WhatsApp ɗina yana ganin status ɗina da muke saki da kayayyaki. Akwai kuma maganin sanyi. Dan akwai wani bawan Allah jiya ma ba a Ali Muhammad wanda na manta ban karɓi lambar sa ba, ya yi haƙuri in ya ji mu nake cewa zan karɓi lambar sa in kira shi, wallahi aiki ne yawa ban karɓi lambar sa ba.
Sai ya sai ya sake kira ko ya magana ta WhatsApp.
In ya ƙara ji da Allah sai ya kirawo, za mu yi mashi magana, za mu yi directing ɗin shi inda za a kawo masa wannan maganin sanyi da duk wani abu da yake maraka na sanyi. In Allah da in ka sha zaka waraka, kuma ba tsada ne da shi ba, ₦200 ne, kar ka zata tsada ne da shi in Allah da.
A autan, wato autan FBH, a cikin minti 2 me zaka ce wa 'yan jarida game da irin wannan aiki da muke gabatarwa?
Gaskiya ina muku godiya ne. Ina muku godiya da ƙoƙarin da kuke mana da irin ɗaga mu da kuke yi a duniya tana kallon mu, muna ƙaruwa, kuna ƙaruwa, don ai duk ƙaruwa ce.
Gaskiya ne, kowa haka ne.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Muna samun ƙaruwa da a ga godiya muke muku, don ba abin da ba za mu iya yi muku in ba godiya ba.
Gaskiya ne.
Ba mu da abin da za mu ba ku.
Gaskiya ne.
Ba wani aiki muke muku ba. Ku ɗauke ɗaga mu kuna nuna mu duniya tana ganin mu.
Gaskiya ne.
Muna da muku godiya, muna wa masoya godiya. Muna godiya da abin da ake muna, muna godiya da irin ƙoƙarin da masoya suke muna.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode.
To autan FBH muna godiya, sai dai Musbahu akwai abokinmu.
Na'am.
Ba mu san ko ya baka sako kawo autan FBH ne?
A Ali Muhammad, kafin wannan akwai bawan Allah nan wanda ba za mu manta da shi ba, wato dan Sokoto.
A Tambol ɗan Sokoto.
Mun yi tuya mu manta da albasa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Tambol
A Tambol ɗan Sokoto wannan ai shine mu.
Yana ɗaya daga cikin wanda bawan Allah nan ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi.
To ai Musbahu ai shine mai sanadiyar zuwan mu nan Maraba.
Shine sanadiyyar zuwa mu wannan gari na jihar na Maraba, jihar Nasarawa, wanda muka zo muka yi kamfin a wannan gari kuma muka zauna alhamdulillahi. Saboda wallahi bilal bawan Allah nan ina gida a lokacin ma yake cewa bawu baka samu ka tafi Maraba ba. A lokacin nake cewa eh ina sa ran Allah da wannan satin na ga na samu dan yanayi zan tafi. Wallahi shi ya turo min da kuɗin mota, ya ce Musbahu gashi ka hau, ga kuɗin mota nan. Bawan Allah nan ya bani kuɗin mota na taso har na to wannan gari. Saboda haka ba abin da za mu ce wa ɗan Sokoto da irin ƙoƙarin da yake akan ya za a yi duk ba Aliyu Muhammad fa ƙoƙarin fa da yake ta yi ya za a gyara wasan gargajiya ne a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk ba matsalar da ta faru kenan. To bawan Allah nan ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alheri.
Ka san mutum ne mai ilimi, in ka san ba za ka haɗa ilimi da rashin ilimi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ilimi aka ce ga ilimi to ga ba a ba za ka haɗa ilimi, ba za ka haɗa rashin ilimi da ilimi.
ba a abin nan Da ilimi ba, ba zai yi ba.
Yawa, to kaga shi mutum ne mai ilimi, ya yi karatu yawa.
Ya hango abubuwan da za su zo su faru, yana harshashin duk abin da aka ce za a yi shi ba rubutu ba waye ba waye ba tsari ba zai yi ba. To ya yi ƙoƙari gaskiya, ba abin da za mu ce masa sai da Allah ya saka da alkhairi ga mu kanmu, musamman a wayannan wanda muka zo muke gabatar da wannan program a koda yaushe. Ba abin da za mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi.
To amin. Ma to almasuwa za mu iya cewa wannan shiri namu a wannan rana ya zo ƙarshe, sai dai masu kallo za ku bibiye mu.
A an turo ma da kuli-kuli fa. Mutumin ka ya turo ma da sako, ya san kai maci kuli-kuli ne ai.
Na ɗauka ko aiko a watan 'yan biyar wani abu.
Ai mutumin ka ai yanzu ya zama ɗan gari ai.
Ai sai dai kai hannun har yanzu haka ya ƙi ware.
Ya a wannan sa aure yake ai.
Dan Allah Mansur, ka daure ka ware hannunka.
Kai ne ke turo ma da kuli-kuli Aliyu, yanzu ka manta.
Ni kulikulin da yake wani an ce masa ni mutumin Zariya.
Ya san kai maci kuli-kuli ne Aliyu, yasa ko saboda yin buntasho da gurasa.
Ai ni ba mutumin Zariya ba, mutumin Zariya ba ne ai, wallahi daga turo min da kuɗi.
A Aliyu amma ban gaya ma ba. A gurguje ka san na to lokacin da zan zo nan Kano, a lokacin da zan to Abuja. Sai na zo mota zan shiga. Sai aka ce mu saura guri ɗaya a baya. To nan gurin da na zo zan shiga sai na ga gurin a matse yake Aliyu Muhammad. A sai na hango Ba kuma Allah ya min zubi.
Ba kuma kai ma Allah ya ma zubi.
Ina daga abuna. Wai sai na hango gaba, sai gaba kuma akwai wasu sirara haka dai mutum biyu. Sai nake tambayar wayannan zai sai ce eh su wayannan Zariya za a kai su, yan Zariya ne. Za a kai su Zariya su biyu. Sai na ce a ga ba Kano za ku sa dan Zariya a gaban mota? Sai na ce ku yi shiru kar ku ce musu komai, ku bari ku ga yadda ake. Sai suka ce to mu yanzu ya za a yi mu ce da wayannan yan Zariyan su sako kai ka shiga gaba? Ya ce a ni fa mai gidansu ne, ka bari ka ga yadda za a yi. Suka ce to sun zara min ido. Wato Aliyu Muhammad ina zuwa gurin motar nan sai na zara ido na ce kai, sai dan Zariyan nan ya kai zuro kai ya ce na'am, sai na ce sako. Sai sai sa takalminsa sai ya sako.
Ya ɗauka wani police
Sai ɗayan fa na ce kai kama ba zazzage ne ko ya eh ni ma dan Zariya na ce sako kai ma, sai sako. Sai da yana sakowa sai na ce ku yi wannan haka, suka yi wannan, sai na shiga gaban mota sai na zauna sai na ce kai wannan ne bi kiba a cikin ku, kai ne kiba shiga baya, sai ce to sai shiga baya, kai kuma zo shiga nan kusa da ni. Suka zauna, ku rufe ƙofa, direba za mu tafi. Sai muka ja mota muka tafi.
San dai ba su sani ba, kaza kaza, har sai da aka zo Zaria.
Sun ɗauka wani police ne
sai yake ce a'a, sai yake ce, malam, mun ga ka abin da nace, to ni ba Kano mai gidanku ba ku bani a gaban mota ba, a ɗora ba zazzage a gaban mota ka koma ba. Sai suka dinga dariya, ai wallahi to ba komai. Da ce ai da ma kun gaya mun ma za ku so da gurasa musamman.
Kai musu 1-0 kenan.
To ya za a yi? Ai da ma haka dai ai.
To kaga shi haka abokin mu shi ma kulikulin da yake turo mun da gaskiya zaka ji da kulikuli.
Ai shi ba ta shi.
Kai ta turo mun kulikuli man sar sabi Allah da Annabi me zai da kulikuli? Eh, ga ɗan nan banka ta wasu kallo dai, muna godiya da wannan lokaci. Sai dai musu babu sati mai zuwa da wanda bako za mu tattauna ne Yake mun muku alƙawari dai duk sati za mu dinga kawo bako Yauwa, daga tsofaffi da kuma masu lokaci duka
sati mai zuwa. yan dambe. dai. Kan tunanin fa har yara ma za mu dinga gabatowa wanda su ma suke da ƙoƙari, za mu dinga kawo su ma muna wannan program tare da su, wannan shiri. In Allah da. Sannan kuma akwai yan dambe wanda suka daina, kamar da muna ta tunanin idan mai yiwuwa ta yiwu muna tunanin Ashiru Horo zai shigo wannan guri namu.
Ranar Alhamis, amma ranar Alhamis ne dai shirin.
Alhamis dai za mu mai.
Wannan mun dan samu wannan ne jiya Ayyuka sun yawa, amma dai shirin da ranar Alhamis ne za mu dinga yin
ayyuka sun yawa ne. irin su Ashiru Horo, su Safiyanu Zaki, su Sani Gidan Ɗan Kande, su duka dai tsofaffin nan Allah da lokaci lokaci to wanda Allah ya sa daidai daidai da shirin da zai shigo a sati za mu nika sanar muku in mun yi confirming din zuwan mutum za wanda za mu zauna.
Amma wannan shirin, wannan satin dai muna sa ran bakuncin shi Ashiru Horo.
Ashiru Horo.
Insha Allah rabbi, masu kallon mu.
In Allah ya yi da rabo zai shigo, to in kuma bai shigo ba za mu mai da
Muna ma sa ran muna sa ran mun tura masa takardar gayyata kuma ya tabbata mana zai zo din insha Allah rabbi. To masu kallo, za ku bibiye mu a wannan shiri a wannan tashoshi namu, tashar Musbahu Kano YouTube da kuma Damben Mazaje TV, sai yar autar tashoshin YouTube ita ce Matatar Gaskiya, sai tashar Duniyar Dambe da Damben Najeriya, sai kuma Dambe Sport da Dambe Unlimited. Duka za ku lalubi irin wannan shirye-shirye a wannan tashoshi. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu. In Allah ya yarda sai kuma sati mai zuwa za mu karanto muku. Ko duk wanda kaga ya ba da sako a ba dan dambe, insha Allah rabbi, in ka ga ba mu karanta sakonsa ba, to sai dai ko in mun manta sai ya tuna mana da Allah. Ko mun karanta ba ga mun ba dan dambe ba, to kila dan damben baya nan, za mu kira shi ta waya mu tura masa. Wannan shine sako ne insha Allah rabbi. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu. Mun gode.
Sama dole ana horo na murja. Duna banda gudu ko gangara ne. Dan haba. Duna banda gudu ko gangare ne.